Fa maganganu suna ta yawo akan abubuwan da ake ta zargi akan waɗannan manya-manyan mutane da kuke gani kamar haka, wato Nura M Inuwa da kuma wannan babbar jaruma mai suna Maryam Yahaya. Zargi ya ƙara haɓaka yake, kuma zargi sai ƙara tsananta yake yi. Domin mutane da yawa sun fahimci cewa tabbas akwai kyakkyawa alaƙa tsakanin Maryam Yahaya da kuma wato babban jarumi, ko mu ce babban mawaƙi, wato Nura M Inuwa. Shin kuna tunanin cewa wannan zargi da ake ko kuma wannan hujja da aka samu akan hakan mai ɗorewa ce? Domin mutane da yawa sun tabbatar da cewa a yanzu Nura M Inuwa da Maryam Yahaya akwai wata kyakkyawa alaƙa tsakaninsu, wanda zargi ya bayyana kan cewa soyayya suke yi. Inda soyayyar tasu wasu suna kyautata zato a kanta, wasu kuma ko kaɗan ba sa kyautata zato. Domin dalilin da ya sa wasu ba sa kyautata zato, suna ganin cewa Nura M Inuwa ba zai taɓa auren Maryam Yahaya ba, domin Maryam Yahaya, kar ku manta da cewa ana zarginta da abubuwa daban-daban, musamman ma akan sunan da ta yi a cikin ƙanƙanin lokaci, kuma musamman ma akan mutanen da take mu'amala da su, inda ake zargin cewa mutane ne ba wai mutane ne masu kyakkyawan halaye ba. Ita kanta tana samun kuɗaɗenta ne wato a wajejensu. Sannan Nura M Inuwa, mutane da yawa suna ganin shi da kima da daraja, kuma ta ɓangararruka daban-daban ba a taɓa samun shi wato da rigima da wani ko kuma wani mummuna alaƙa ko kuma wata mummunar fahimta tsakaninsa da wani ba. Hakan ne yasa wasu da yawa suke ta mamaki, ya za a yi Nura M Inuwa ya rasa wacce zai yi soyayya da ita sai ya Maryam Yahaya. Wasu suna ta yin fatan alkhairi akan hakan, sai dai wasu suna cewa akwai dalilin da yasa yake soyayya da ita. Amma zargi ya bayyana kan cewa soyayya tasu ta yi ƙarfi, sai dai har yanzu ba a tabbatar da cewa zai aure ta ko kuma ba aure ta zai ba. Sai dai akwai wasu wanda suka binciko wato wasu dalilai akan hakan. Sai dai kafin nan, ina mutane da suke yawan ɗaukar namba mu su kira mu dangane da cewa suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel. Sannan ina sababbin mawaƙa wayanda suke so waƙoƙin su su suna, su ma su zama celebrities a faɗin duniya. Sannan ina wayanda suke harkar comedy ko ƙananan fina-finai ko kuma bidiyoyi na business. Ku kanku domin ku yi suna ku zama celebrities a faɗin duniya a dinga neman ku, za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan ina 'yan kasuwa wanda suke sha'awa za mu tallata musu hajojinsu a faɗin duniya. Ku sani cewa domin mu tallata muku hajojinku, ko kanku za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan ina masu magunguna na gargajiya da kuma malamai magada annabawa. Ku kanku wannan dama ba ta bar ku ba. Domin mu tallata muku baiwa ku a faɗin duniya, ko kanku za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp, domin talla yana da matuƙar kima a gurin ɗan kasuwa. A gurguje bari mu koma ainihin abin da ya aje mu, wato ɓangaren waɗannan manya-manyan mutane da kuke gani kamar haka, wato Maryam Yahaya da kuma wato Nura M Inuwa, inda zargi ya tabbata kuma zargi ya bayyana. Sai dai wasu da suna tunanin cewa akwai ɓoyayyar alaƙa. Sai dai a yanzu ba mu da lokaci, dai mu ce ku ci gaba da bibiyan mu, ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan jaruman Kannywood, mata da kuma maza, mawaƙa da jarumai.